بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم. Barkanmu da sake haɗuwa a shirinmu na musansatin Alƙur'ani. Za mu yi magana akan abu guda biyu waɗanda Alƙur'ani ya ambace su, amma da siyaƙin su dai ɗan bambanci kaɗan. Allah ya yi maganan farzuquhum minha, sannan ya yi maganan farzuquhum fiha, duka a sura guda. Farzuquhum fiha, warzuquhum minha. Ya aka yi siyaki duk a sura guda a kusa da kusa, amma sai siyaki ya bambanta. Wannan wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha. Amma wannan wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minha. Wannan fiha, wannan minha, kuma dukka dai ana magana akan hukuk ne. Me yasa? Kuma duk ya shafi gado ne, saboda ita wannan ana maganan waɗanda aka mutu aka bar gadon su a hannun wani. Farzuquhum fiha, ma'ana a cikin riba, ba uwar kuɗi ba kenan. Duk abin da za a musu ya zama kada dukiyar ta kare, a cikin riba ake musu. Amma nan dukiyar tasu ne, ba ta ajiya ba ne, amma ‘yan uwansu suka zo ba su da haƙƙi a ciki, kuma ‘yan uwansu na jini ne. Shi ne Allah ya ce warzuquhum minha, shi kuma a uwar kuɗin da uban ya bari na gado a ɗauka a ba su. Li'ajali zalika qala huna fiha wa qala hinaka minha, wa kullu hadha min asrar al-Qur'an al-Karim, wallahu ta'ala a'lam.